Wannan tambaya na ƙarshe na cewa ko ya halatta a kyautata maganan cewa a haɗa alaƙa da waɗanda suke ba musulmi ba, tatbi naturalism,
Tabriru tatbi'.
Na tsakanin misali Yahuda da Laraba ɗin nan yadda
To a bisa gaskiya dai shi wato musulunci addini ne wanda yake yana da sauƙi kuma yana da adalci. La yanhakum Allah asa Allah an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. La yanhakum Allah an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allah yuhibbul muqsitin. Innama yanhakum عن الذين قاتلوا في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Ko ba haka ya faɗa ba? To saboda haka kafirin da bai wato bai kulla sharri ga musulmi ba, ana iya zaman lafiya da shi, ana iya zaman lafiya da shi. Wato tatbi' ɗin da ake faɗa in ya zama wato tatbi' ɗin mu zama mu yi cuɗanya komai da kamu duka na abincinmu da shanmu duk ya zama iri ɗaya, to wannan ba zai yiwu ba. Saboda shi akwai abin da yake ci mu ba ma ci, akwai abin da mu ma muna ci watakila shi baya ci. Saboda haka abin da kamar alkhanzir, kaga musulmi da bayahudi su ce su ba za su ci ba, nasara suna ci, ko ba haka ba? Saboda haka mu'amala dai na duniya haka na assalamu alaikum wannan da gaisuwa ɗin nan da kasuwanci haka, yawwa transactions din da abubuwa ana iya yi, amma dai banda cuɗanya wadda za ta kashe sunnoni ko kuma ta kawo al'adu duka su zama daidai, wannan ba zai yiwu ba. Kamar mu ga suna aure yaya mu yi auratayya, mu yi auren matanmu da irin nasu, to wannan ba daidai ba ne. Mu dai za mu yi irin yadda Annabi Muhammadu ya koya mana, ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Wannan ita ce sunna, bin sunna ita ce dai hanyar mu. Amma dai ba za mu yi faɗa da abin nan, don Allah nan ya nuna cewa musulmi da kafirai in dai akwai zaman lafiya a tsakaninsu za su iya su zauna lafiya, ko ba haka ba? Za su zauna lafiya. Kuma ya ce ma in mu ne da saura, in mu ne da mulki muna da iko a ƙasa, sai mu yi musu adalci, don Allah yana son a yi adalci. Allah dama baya so wato mu kulla abota da waɗannan da suka ƙi mu, suka kore mu daga ƙasashenmu, sun ƙudure abin nan, sun nemi taimako a kanmu a kan dai su rushe mana dukiyoyinmu da menene menene. Wannan an hana mu yi mu'amala da su. Ko da cikin wannan Asma'u lokacin da uwarta ta sababin saukar ayan, lokacin da ta tashi daga Makka ta kawo mata ziyara, Annabi ya ce ki kyautata mata, ki ba ta abinci, ki ba ta tufafi, ki yi mata duk abin da take so, ta koma garinta, ita ba ta musulunta ba. To ka gani adalcin musulunci kenan. Allah ya taimake mu, masha Allah, adalla.